Wata 'yar ƙanƙanuwar tazara da bata wuce mita 100 kacal ba ita ce kawai tazarar da ke tsakanin wurin da ake ruwan harsashai da kuma matsugunan Yahudawa na kewayen Gaza. Wani irin mummunan tsoro da fargaba mara misaltuwa ne ya dabaibaye Yahudawan da ke zaune a waɗannan yankunan. Sai dai tambaya shine, meye dalilin wannan firgici da ya shiga zuciyarsu ya kuma lalata tunaninsu? Masu sauraro, wannan dalili shine dakarun sojan Masar. Sojojin Masar ne suka yi amfani da ainihin harsasai masu rai akan waɗannan Yahudawan. Bari in ɗan koma baya kaɗan domin ku fahimci abin da ke faruwa. A 'yan kwanakin da suka gabata ne dai dakarun na Masar suka sanar a hukumance cewa za su gudanar da wani babban matakin atisayen soja na musamman. Sojojin Masar ne ke amfani da ainihin harsasai masu rai a gefen Yahudawan Isra'ila. Masu sauraro, bari mu ɗan koma baya domin ku fahimci yadda abin yake. A 'yan kwanakin da suka gabata ne dai dakarun na Masar suka sanar a hukumance cewa za su gudanar da wani atisayen soja na musamman, wanda wannan atisayi yake ɗauke da wani suna wanda ke isar da wasu saƙonni masu yawan gaske, wato Badr 2026. Sai dai tambaya shine, ina waɗannan dakaru na Masar suka zaɓa domin su gudanar da wannan aikin? Wanda a nan ne gizo ke saƙar, kuma a nan ne wutar rikici ta kunno kai gadan-gadan. Sun sanar da cewa za su gudanar da wannan atisayin ne a Sina, ko kuma mu ce yankin zirin Sina, wanda wannan wuri ba ko ina ba ne illa wani yanki ne da ke dab-dab kusa da iyakar Masar da kuma Isra'ila, wanda ya kai matakin da zai hana barci. Tun a ranar farko, ko kuma tun daga lokacin da aka sanar da wannan labari, wani abu mai ban mamaki ya faru. Nan take Isra'ila ta kafa dokar ta ɓaci a kaf cikin Isra'ila, wanda babban burinsu shine su tabbatar da sun hana wannan atisayin na Masar ko ta wanne irin hali. Kwamitin gaggawa na Majalisar Dokokin Isra'ila, wato Knesset, nan da nan suka fara taruka daban-daban. Jama'a da kuma mazauna yankin ƙauyen Gaza suka riƙa zirga-zirga domin nuna tsananin fargabarsu. Jaridun Isra'ila kuwa alƙalaminsu sam bai dakata ba, sun riƙa yin rubuce-rubuce ba ƙaƙƙautawa, fushi da baƙin ciki kuwa sai daɗa ƙaruwa yake yi kamar wutar da aka zuba mata fetur. Sai dai tambaya shine, shin sojojin Masar sun ja da baya ko kuma sun amince da wannan matsin lamba? Tabbatacciyar amsar ita ce a'a. Dukkan wannan surutu da kuma fushi sam bai sanya sojojin ƙasar Masar fara aiwatar da aniyarsu ta gudanar da wannan atisayen ba. Wanda wannan atisayi ba shakka ba wai ƙaramin abu ba ne, domin an gudanar da shi a gaban manyan hafsoshin sojan ƙasar, ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron Masar Ashraf Salim. Sannan ba shi kaɗai ba ne a wurin, har da babban hafsan sojan Masar da kuma kwamandan runduna ta uku, game da ɗimbin manya-manyan kwamandoji na gaban goshi. Amma masu sauraro, ku tsaya tukunna, abin da ya fi tayar musu da hankali sam ba shi ba ne wannan atisayen. Abin da ya fi tayar musu da hankali ba wai kawai ƙarar harbe-harben makaman bindigu da kuma manyan makamai masu linzami ba ne. A'a, babban abin da ya fi firgita su shine yadda hanyoyin sadarwa suka ɗauke baki ɗaya a yankin kudancin ƙasar Isra'ila. Sadarwa ta katse gaba ɗaya a lokacin da ake gudanar da wannan atisayen sojan na ƙasar Masar. Sun wayi gari a cikin wata duniya wanda ba ta saduwa da wannan duniyar da muke ciki. Babu damar shiga intanet, sannan ba su da ikon yin kiran waya na yau da kullum. Wannan lamari ya kiɗimar da jaridun ƙasar Isra'ila baki ɗaya, wanda hakan ya sa suka dinga zuzuta wannan batu na ɗaukewar sadarwa baki ɗaya fiye da kima. Sun wallafa rahotanni masu tayar da hankali da ke cewa sojojin Masar sun yi amfani da wasu na'urori da makamai masu linzami masu matuƙar haɗari a ɓangaren yaƙi da fasahar sadarwa, wato electronic warfare, yayin wannan atisayen. Sai dai wasu rahotanni sun ce sojojin ƙasar Masar suna amfani da wannan fasahar ta zamani ne domin kawo cikas ga tsarin sadarwar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke gudanar da ayyukansu a yankin zirin Sina. Amma sai dai babban abin da ya fi zama tashin hankali ga Isra'ilawa shine yadda tsarin waɗannan makaman ya tsallako iyakokinsu har ya kawo yankunan kewayen Gaza, har ma ya kusa zuwa kudancin Isra'ila, wanda hakan ya sa layukan sadarwa suka yi matuƙar rauni a wasu daga cikin yankunan ƙasar Isra'ilan, har ma a wasu wuraren, musamman inda suka fi kusa da iyakar Masar, sadarwar ta yanke baki ɗaya. Sai dai a nan ne wata babbar tambaya ke tasowa.
Meye dalilin da ya sa Isra'ilawa ke tayar da jijiyar wuya haka kawai don sojojin Masar sun yi atisaye a cikin ƙasarsu da kuma akan filayensu na asali? Masu sauraro, muhimmin abin lura a nan shine Isra'ilawa sam ba su saba ganin ana atisayen soji da ainihin harsashai masu rai ba ko kuma makamai masu linzami, musamman ma atisayen da ya ƙunshi ɗumbin jiragen yaƙi da kuma tankoki masu harba makamai. Domin ƙara fahimtar wannan daki-daki, dole ne mu kalli taswirori da kuma yarjejeniyoyi. Yankin da aka gudanar da waɗannan zafafan atisayen yana wani wuri ne da ake kira yanki na C, wato Area C, wanda wannan yanki yana ƙarƙashin wata shahararriyar yarjejeniya mai suna Camp David da ta shafi zirin Sina. Sai dai tambaya shine, shin kun san wani abu game da wannan yanki na Area C kuwa? Masu sauraro, bisa ga wannan yarjejeniya, an haramta wa sojojin Masar zama a wannan yanki da manyan dakarun soja gaba ɗaya. Abin da kawai aka amince da shi shine a bar 'yan tsiraru daga cikin dakarun Masar ɗin, sannan da wasu dakarun kiyaye zaman lafiya na ƙasa da ƙasa, da kuma jami'an tsaro kan iyakokin ɗauke da makaman da sam ba su da nauyi. A gefe guda kuma, ita ma Isra'ila an haramta mata ajiye dakarunta a yankin wanda ke fuskantar wannan wuri wanda ake kira da yanki na D, wato Area D, wanda ke cikin iyakarta. An hana su ajiye tankokin yaƙi ko motocin yaƙi masu silke a wurin. Abinda kawai aka ba su dama shine su ajiye dakarun sojan ƙasa da makamai masu linzami na kakkaɓo jiragen sama, wato surface to air missiles. Don haka ya zama lissafin a bayyane yake: duk wani yunƙuri na tsallake waɗannan tsauraran ƙa'idoji na tsaro da aka rattaba hannu a kansu tsawon shekaru, dole ne ya bi ta hanyar yin shawara da amincewar juna tsakanin Isra'ila da Masar kafin a gudanar da shi. Kuma wannan shine abin da Masar ɗin ta yi kafin ta aiwatar da wannan atisayen. Masar ta riga ta sanar da Isra'ila tun da wuri cewa tana da niyyar gudanar da waɗannan manyan atisayen nata. Wanda sakamakon wannan sanarwar daga Masar, su ma sojojin Isra'ila suka sanar da mazauna ƙauyukan Gaza, inda suka shaida musu cewa za su ji karar harbe-harben bindiga daga wajen iyakar. Sannan suka roƙe su da kada su tayar da hankalinsu ko shiga cikin fargaba. Amma duk da wannan sanarwa da sojojin Isra'ila suka yi wa 'yan uwansu Yahudawa tare da kwantar musu da hankali, akwai wani babban abu da ya biyo baya. Samsam Yahudawan suka kasa nutsuwa, suka dinga zirga-zirga wajen ganin an daƙile wannan shirin na atisayen soja wanda ƙasar Masar ke son gudanarwa. Daga ɓangare guda kuma, Larabawan da ke yankin an samu saɓanin ra'ayoyi tsakaninsu. Wasu sun kalli abin ta fuskar da ta dace, inda suka ce wannan rubutu na labaran zuga da kafafen yaɗa labaran ƙasar Isra'ila ke yaɗawa da gangan ba wai kawai don atisayen sojojin Masar a Sina ba ne, yana da manufa guda ɗaya tak, wanda manufar ita ce zuzuta lamarin don nuna cewa akwai wata babbar barazana da ke tafe daga ɓangaren Masar. Kuma babbar manufarsu ita ce kawar da hankalin jama'ar Isra'ila daga mummunar faɗuwar da Isra'ila ta yi zuwa nuna musu cewa a yanzu akwai babbar barazana wanda ita ce ƙasar Masar. Wasu kuma na ganin cewa Isra'ilawa dai maƙiyan kowa ne, kuma sun san cewa ba su da wani aboki a wannan yankin, wanda masu wannan ra'ayi ke ganin cewa tabbas Isra'ila bata manta da ƙiyayyar tarihi da ke tsakaninta da sojojin Masar ba. Sannan daɗaɗɗiyar tsanar da suka yi wa Masar har yanzu tana nan bata canza ba. Dalili ko shine ƙasar Masar ita ce zuciyar da ke da rai kuma take bugawa a tsakanin ƙasashen Larabawa. Kuma su kansu Isra'ilawa sun tabbatar da cewa al'ummar Masar ba za su taɓa amincewa da jituwa ko zaman lafiya da su ba. Sun san cewa duk ranar da ɗan Masar ya samu damar ɗaukan fansa, ba zai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen murƙushe Ba'isra'ile. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.